Auzu billahi samiul alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na Mai Godiya Online TV. Shiri ne da yake wayar da kai akan larurori da kuma cututtuka na yau da kullum da suke damun al'umma. To a yau insha Allahu Rabbi za ku ji mu da ci gaba daga inda muka tsaya akan wayar da kai akan matsaloli da suke damun al'umma. So abin da nake so in yi magana da shi matsala na akan matsala ce wacce ta zamto ruwan dare da take damun maza, wato matsala na ƙarfin gaba. So duba ga a baya mun yo bayanai kan abubuwan da suke kawo rauni, abubuwan da za a kiyaye tun daga masu aikata irin su gamsar da kansu na istimna'i ko kuma a shaye-shayen magunguna, ƙwayoyi waɗanda ba shan su bisa ƙa'ida ba, da kuma matsaloli na yau da kullum. Sai muka ga ya dace yau mu ɗanyo wani ƙarin haske akan abubuwan da zai taimakawa namiji ya samu lafiya, ma'ana gaban shi ta yi kauri wajen biya wa iyalai buƙata. Amma a yi mana afuwa, duk da kalmar tana da nauyi. So amma shi a fagen ilimi ko kuma karatu ba abin da za a ɓoye shi. Akwai mutanen da za ka ji suna complain gabansu ba ta girma, gabansu ko kuma suna so gabansu ta girma ta ƙara tsayi. Wanda muka yi bayani cewa halitta halitta ne, kowa da yadda Allah ya yi masa, amma kuma akwai abubuwan da za ka yi amfani da su ka samu ƙarfi gabanka ka ga cewa ya zazzago, muddan ba wani larura ba. Duk da kafin mu ba da wannan fa'ida, akwai abin da muke so mu yi magana da a kan shi wanda yake ƙanƙanta gaba, kamar mai chronic infection, sanyi, wanda mutum zai ga alamun farin ruwa yana fita a gaban, gaban ya ƙanƙance ya zama ɗan ƙarami kamar na yaro ƙarami, saboda mai jijiyoyin gaban sun toshe, sun tattakure, ba yadda za a yi ya miƙe har mutum ya iya biya wa iyalansa buƙata. Sannan kuma haka ga masu ciwon sanyi, akwai matakai da yake kaiwa irin su gonorrhea, UTI, urinary, ko kuma a ce syphilis ne, staphylococcus kenan ba. Duka waɗannan abubuwa ne da suke dakushe ƙarfin alƙalamin namiji. Sai muka ce to a yau insha Allahu bayan nazari muna so mu yo bayanai. A cin naman akuya, ma'ana tsire, tsire na akuya ko na rago, idan mutum za a yi mai tsire a sa kayan ƙamshi a cikin shi ko a sa ko kuma a mai farfesu a sa kayan yaji sosai ya fita, to wannan yana ƙara gaban namiji ya zazzago ya samu kuzari. Sannan haka kuma shan nonon raƙumi, shan nonon raƙumi yana ƙara sa gaban mutum ya ƙara developing, ya ƙara ƙarfi, ya ƙara miƙewa yadda ya kamata. Wa'yannan fa'idodi ne yau guda uku da muka yi niyya za mu baku. Farko, cin naman akuya ko na rago, a yi tsiren shi, a haɗa shi a ci da albasa ko kuma a yi farfesun shi. Domin waɗanda suke complain suna so gabansu ya ƙara tsayi, ya ƙara tsayi, muka ga ya dace mu yo musu wannan bayanan a taƙaice. Sannan me da shan nono na raƙumi. Nono na raƙumi idan za ka haɗa shi da zuma ko da one spoon ne, in ka samu nonon daidai yadda za ka iya shanyewa a wuni kenan, insha Allahu Rabbi duk inda za ka sha shi na sati 2 za ka ga gabanka ya zazzago. Don haka matsalar zazzagowan gaba ba abu ne na rana ɗaya ba. Shi yasa me sai an yi developing ɗin naman jikin, an samu cima da zai sa gaba ya zazzago ko kuma ya girma. Sannan kuma haka cin ganye, kaman ganye irin na su tafasa ko kuma ganyen zogale, shi ma da albasa yana ƙara mai kaurin gaba da kuma gaban mutum ya yi tsayi, ko kuma yawan mu'amalantar ganye a cikin abinci. Wayannan su ne fomuloli guda uku da muka yi bayani muke so mu ƙara yi wa al'umma bayani. Ku yi ƙoƙari ku jarraba wannan.
In wannan shine farkon ka na shiga wannan channel na Mai Godiya Online TV, kai ƙoƙari kai subscribing, ka danna ƙararrawa. Duk inda kake a faɗin duniya, Malam Abubakar Mai Godiya shirye nake in aika maka magani ko ina, insha Allahu Rabbi. Sannan wannan dai a program da yake zuwa muku sati-sati, yadda halittar ɗan adam take, to insha Allahu Rabbi muna nan da muna ta ƙoƙarin har hada abin da ya kamata, za ku ji shi insha Allahu amma a sati na 7 in Allah ya yarda. Jama'a, daga naku Malam Abubakar Mai Godiya nake.